Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Lahadi 8 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Yulin shekarar 2024 miladiyya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da naɗin Sanata Bashir Lado a matsayin hadiminsa a ɓangaren Majalisar Dattawa ta ƙasa, tare da naɗa Baffa Ɗan Agundi a matsayin shugaban hukumar kula da inganci da kuma nagartar ayyuka. Mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook a ranar Asabar. Ya ce naɗin da shugaban ya buƙace su da su yi aiki da ƙwarewarsu wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Tsohon shugaban Majalisar Dattawa Anyim Pius Anyim ya jagoranci wasu jigajigan 'yan siyasa a wasu jam'iyyun zuwa jam'iyyar APC. Tsohon shugaban ya bayyana hakan ne a filin wasa na Oruto Ingili da ke garin Abakaliki a jihar Ebonyi, a yayin babban taron yaƙin neman zaɓen ƙananan hukumomi na jam'iyyar APC da wato da za a gudanar a wato da aka gudanar a jiya Asabar. Wasu rahotanni sun bayyana cewa wasu da ba a san ko su waye ba sun cinnawa fadar Sarkin Kano wato Muhammad Sanusi na biyu wuta. Shugaban ma'aikatan fadar Sarki Munir Sanusi Bayero ne wato Ɗanburan Kano ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya fitar. Munir ya ce wato a cikin sanarwar da Munir ya fitar ya ce a safiyar ranar Asabar 20 wato 13 ga watan Yulin 2024 wutar ta tashi a kotun sarki da ke Ƙofar Kudu a jihar, amma ba a samu wanda ya jikkata ba ko kuma babu wata asara mai yawa, kuma ana ci gaba da bincike a kan lamarin. A nan kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya rantsar da sabbin wato kwamishinoni biyu da shugaban ma'aikata na jihar da kuma manyan sakatarori guda huɗu. Sannan gwamnan ya kuma rantsar da masu bashi shawara na musamman guda 28 domin tallafa masa a ayyuka a jihar. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta buƙaci kamfanin mai na ƙasa NNPC da ya dawo da ba su kaso 50 cikin 100 na man fetur a ƙasar. Mataimakin shugaban ƙungiyar Hamid Fasola ne ya bayyana hakan. Ya bayyana wasu abubuwa da ke jawo dogayen layuka a gidajen mai da kuma tsadar mai a ƙasar. Shugaban ya ce 'ya'yan ƙungiyar na sayen man fetur da tsada daga hannun masu shigo da shi, wanda hakan ya sanya suka wato suke sayarwa cikin farashi mai tsada. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan su Abubakar Murtala Ibrahim ne, Khadija Ahmad tare na karanto nake cewa mu kasance lafiya.